Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Real Yusuf, fatan kowa ya wuni lafiya. To kar a manta dai kamar kullum a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mu ɗaura su akan lokaci a YouTube channel namu Real Yusuf One TV. So kamar yadda kuke gani, so muna ɗauke da update ne akan Eagle Mining Network. So kamar yadda update ya gabata lokacin da aka gabatar da withdrawal. So masha Allah, a yanzu haka dai so withdrawal ya sauka, insha Allah za mu je mu duba. So zan shiga cikin crypto kara ɗina, ga ta nan. Kun ganta? Sai in taɓa ta kamar haka. Subhanallah, sai in taɓa ta kamar haka. So bayan ta buɗe, za mu zo daga ƙasa za ku gani. So kamar yadda na nuna muku cewa za ku zo ku yi copy ɗin wallet address ɗinku na Eagle Inu, ga ta nan, sai ku tura in aka sake muku shi za ku ganta nan. Za ku kuma ɗauki na CPT ita ma in aka sake muku, ga ta nan. So bayan kun ɗauka, so sai ku je a tura muku. So da dama wasu za su shigo za su ga cewa ba su ga wannan ɗinsu ba ko bai sauka ba. So abin da za ku yi shine ku zo wajen setting ɗin nan. Da kun shigo wajen setting ɗin nan, so sai ku zo backup wallet. Ku ɗauki phrase ɗinku, sannan ku zo export private key, shi ma ku ɗauki private key ɗin naku. So bayan kun ɗauka, sai ku koma baya, sai ku taho ku matse wannan app ɗin. So sai ku taɓa ciki, ku taɓa app info. Da kun taɓa app info, so bayan kun je kun ɓoye phrase ɗinku fa, sai ku zo wajen irin storage haka, sai ku yi clear storage, clear cache. Clear cache wato za ku goge dukkan abin da ke kan wallet. So bayan kun goge, sai ku dawo ba, sai ku je ku yi updating ɗin application ɗin a cikin Play Store idan akwai update. So bayan kun dawo, sai ku shigo cikin ta. So yanzu misali bari in nuna muku yadda ake exporting na ita wannan wallet ɗin, domin a da dama wasu in suka yi exporting nata ba sa gane yadda za su yi wannan ɗinta. So bari mu yi clear data ɗin. So storage, clear storage, clear, shikenan. So yanzu na shigo cikin app ɗin, bari ku gani. So wallet ɗina ta sauka, bari in danna skip. So bayan ta zo, sai in danna restore wallet. Na zo restore wallet, so zan yi amfani da ko in yi amfani da phrase in zo in jera su kamar haka, ko kuma in yi amfani da private key. So zan koma yin amfani da private key, sai in nuna muku yadda za ku yi. So bari in ɗauko private key ɗina. So yanzu haka na ɗauko ta, idan na sanya zan sanya import. So bari in sanya ta. Sorry, daga sama kafin in sanya private key ɗin, za ku ga wajen select coin, sai ku taɓa kanta, ita ce nake so nuna muku. Bayan kun taɓa kanta, so sai ku zaɓi wannan EGC ɗin, shine Egon Coin Blockchain. So da bambanci a tsakanin Ethereum ko wajen ɗaukan private key ɗin, ku tabbata kun taɓa kan EGC. Shine za ku taɓa private key ɗin, ainihin za ku ɗauko private key ɗin, dan ba ita kuka ɗauko ba, duka waɗannan daban-daban ne. Private key ɗinsu daban ne, haka ma phrase ɗinsu. So bari mu taɓa EGC, bayan mun taɓa EGC, so bari in yi importing. So bayan wallet ɗina ta buɗe kamar yadda kuke gani, so masha Allah, gashi. So komi da komi ta dawo. So idan amma wannan hanyar kamar yadda na nuna muku, so ga wayanda misali sun je importing ɗin, sun je duba wallet wannan ɗin nasu, sai ba su ga ya shigo ba. Shi Inu ɗin da kuma CPT. So sai su bi ta wannan hanyar su je su yi wannan ɗin. So amma idan ka shiga wallet, ka fara zuwa wallet ɗinka ka gani, in ka gani, in baka gani ba, ka tabbata wallet ɗin daidai ne, sai ka koma sai ka yi wannan hanyar. Abin da yasa su ma wannan hanyar su suka ba da da kansu, suka ce idan har ka duba ka ga baka ga Eagle ɗinka ba, sai ka bi wannan hanyar. Kar a manta, idan zaka yi wannan importing ɗin, ka tabbata ka ɗauki abubuwan nan guda biyu. Na farko mene? Na farko phrase ɗinka, na biyu kuma private key ɗinka. So kar ka ɗauki guda ɗaya ka ce wai zai ma aiki ne dukan, ka ɗauki guda biyun duka kowanne. Idan ɗayan ma bai ba, sai ka sake gwada da ɗayan. Allah ya ba da sa'a. Wannan shine. So kar a manta a danna mana subscribe kamar yadda aka sani, na danna alamar ƙararrawa. Yawwa, sannan kamar yadda kuke gani, menene ma nake so na so ga dApps ɗinsu nan. So ina so in muku bidiyo akan wannan abun. So dApps ɗinsu nan ne. So ga shi ne token da yake akai yanzu, bari mu gani. Za ka iya canza ka mai da shi Egon Coin. So suna ma da dApps ɗinsu, DEX ɗinsu mai zaman kanshi, Egon Swap, wanda da shi ne ake swapping. So kamar yadda nake muku bayani akan abin da ya shafi Egon Coin, so wannan shine ainihin blockchain ɗin nasu. So wannan shine abin da za a riƙa yin swapping irin su CPT da kuma Inu zuwa wannan token ɗin domin a amshe shi. So akwai inda za su ba mu damar da za mu yi converting daga shi CPT zuwa, daga Inu da CPT zuwa Egon Coin. Da wannan shine. So wannan shine yake a kasuwa. An yi listing nashi a MEXC da Gate.io ne ko wace exchange ce da an yi listing nashi ma a watch list. Gate.io watch, Gate.io, a ba Gate, wannan Gate.io exchange ne. CoinGecko watch list, ita watch list ne. So an yi listing nata a ciki. So da sauransu dai. So gashi nan ga Egon BEP20. So wannan su ne yanayin yadda tsare-tsaren nasu yake. So kamar yadda suka ba mu sanarwa cewa za a juya CPT da kuma Inu zuwa mene, zuwa Egon Coin, insha Allah ta'ala. So Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.